Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da Dani Olmo da Pau Victor za ta yi musu rajista ranar Juma'a. Washin wace Juma'a ce wannan? Bayan nan, mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi dangane da sabunta ɗan wasa Vinicius Jr kwantiraginsa a wannan kaka ta 2025. Shin ɗan wasan zai aminta? Waiwaye adon tafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como dangane da dawowar ɗan wasan ta Nico Paz. Bayan nan, mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da batun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take yi akan shirye-shiryenta na ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Shin wani ɗan wasa ne kuma ya dace da wannan ƙungiya? Bayan nan, tabbas sauran mu muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da masaniyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fitar akan kin amincewa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Shin mai sauran mu, wa kuke tunanin zai iya lashe Ballon d'Or a wannan shekara ta 2025? Duk a cikin wannan shiri namu ne, ku biyo mu domin jin ƙarashin wayannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauran, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba, duk inda kake a faɗin duniya. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode. To mai sauran mu, bari wannan shirin namu ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana a kwanakin baya, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ana ta raɗe raɗin cewa za ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ɗan asalin ƙasar Faransa, bi ma'ana ɗan wasa Kolo Muani. A inda alamu suka nuna cewa kamar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kusa cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. Wanda tabbas wannan al'amari ya kunno kai ne daga kafafen yaɗa labarai na ƙwallon ƙafa. Amma a yanzu haka, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana, a inda ya fitar da jawabin cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bayyana zazzafan bayani dangane da wannan batu. Inda ta fito ta ƙaryata wannan abu ko kuma ta bayyana cewa ba za ta ɗauki ɗan wasa Kolo. To masu mu, bayan nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana shirye, tana haɗe-haɗen kuɗaɗe domin ganin cewa ta sallama zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford domin karɓar ɗan wasanta, wato ko Bryan Mbeumo, mai shekara 25, ɗan asalin ƙasar Kamaru. A inda rahotanni suka bayyana tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal ta ware maƙudan kuɗi har euro miliyan 50 domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Wanda alamu suka nuna cewa makasudin siyan wannan ɗan wasa, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana, ya ta'allaka ne akan iyawarsa da kuma gogewarsa da suke hanguwa a cikin wannan ƙungiya. A inda tabbas wannan ƙungiya ta Arsenal ta bayyana cewa tabbas wannan ɗan wasa zai mata. Dalili kuwa shine tabbas wannan ɗan wasa akwai yanka, ga gudu, ga dabaru, ga kuma sanin raga. Wanda ta tabbatar da cewa a wasansu da suka fafata da Brentford ɗin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doke Brentford da ci 3-1. Wanda tabbas ƙwallo ɗayan da Brentford ta ci, tabbas ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take nema shine ya samu nasarar zira wannan ƙwallo. To mai sauran mu, turka turka fa ta kunno kai, a inda a yanzu haka ake ta turka turka tsakanin manya-manyan ƙungiyoyi. Manchester United, Manchester City, Bayern Munich da sauran wasu manya-manyan ƙungiyoyi fa sun sawo ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gaba, wata ko Dani Olmo. A inda masaniya ta fitar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yanzu haka ta shirya kuɗi euro miliyan 60 domin miƙa a mallaka mata wannan ɗan wasa. Wanda tabbas za mu iya cewa ba iya Bayern Munich, Manchester City da kuma Man United ba ne suke ɗauka wannan ɗan wasa, har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da wasu ƙungiyoyi ma na Serie A. To za mu iya cewa fa wannan fa kamar turka-turka ne da tsokana faɗa da suke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a inda tabbas ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana fafutuka domin ganin cewa an yi settling ɗin komai. Wai shin wa kuke tunanin zai iya ɗaukar Ballon d'Or a wannan kaka ta 2025? Kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbata kuma ya fitar da jadawali, inda ta tabbatar da cewa ɗan wasa Muhammad Salah shine na farko, sai ɗan wasa Vinicius Jr wanda yake biye masa, sai kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ko Raphinha, sai kuma ɗan wasa Jamal Musiala, sai kuma ɗan wasa Robert Lewandowski. Wanda tabbas za mu iya cewa wayannan 'yan wasa guda biyar, inda aka ci gaba da tafiya a haka, to ɗaya daga cikinsu ne zai iya zarrar ɗaukar Ballon d'Or. To amma kuma a ganin ku, a cikin wayannan 'yan wasan guda biyar, Salah, Vinicius, Raphinha, Musiala da Lewandowski, a kuke tunanin garanti zai iya ɗaukar Ballon d'Or ɗin shekarar 2025? Duk da dai cewa fa iya rabi ba aka yi, ba a komai ba dangane da wannan batu. Bayan batun Ballon d'Or, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toya. Kamar yadda kowa ya sani, Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shafe kwanaki tana ta fafutuka domin ganin cewa ta yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor rijistar La Liga, wanda tabbas za mu iya cewa an ɗauki lokaci ana wannan turka-turka. A inda daga ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi rashin nasara dangane da wannan batu, wanda alamu suka nuna cewa tabbas a yanzu haka, kamar yadda rahotanni suka bayyana, sahihin labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu Dani Olmo baya ɗaya daga cikin jerin jadawalin 'yan wasanta. Hukumar La Liga ta tabbatar da cewa ɗan wasan yanzu baya ɗaya daga cikin jadawalin 'yan wasan nata. Bayan wannan batu, a inda muka samu cikakken rahoto daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ya tabbatar da cewa tabbas babu shakka shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, wato Joan Laporta, ya bayyana, a inda ya bayyana cewa tabbas da Pau Victor da kuma ɗan wasa Dani Olmo za su samu cikakkiyar rijistar ta La Liga a ranar Juma'a. To amma kuma ba a nan gizo yake saƙa ba, wai shin wace Juma'a ce? A inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas shi kan shi shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bai bayyana wace Juma'a ba ce ba, kawai dai ya ce ranar Juma'a ɗan wasa Dani Olmo zai kasance da rijistar ta La Liga da kuma ɗan wasa Pau Victor. Wanda wannan alamu suke nuna cewa wasu 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna zargin wannan president ɗin nasu da sakaci dangane da wannan batu. A inda bayan nan president ɗin ya fito ya bayyana cewa tabbas barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa ba yanzu ba, hasali ma yanzu ya fara zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To ba mu san dai ya za ta kasance ba. Muna fatan ɗan wasa Dani Olmo shi ma zai samu rajistar sa da kuma ɗan wasa Pau Victor. Amma a kowane lokaci shi dai ɗan wasa Dani Olmo yana bayyana cewa ba zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, kamar yadda yake bayyana wa abokan wasansa. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na mamaje waina da ake tuyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa rahoto ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara waiwaye ga ɗan wasan ta, wato Nico Paz, wanda ta sai da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como. Wanda yanzu haka tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara waiwaye domin ganin cewa za ta fara shiga cinikin wannan ɗan wasa domin ganin cewa ta mallake shi. Daman yarjejeniyar cinikin fa ta kasance da buyback, bi ma'ana in na ga dama zan iya koma in siyar, kuma ƙungiyar za ta iya baka dama in dai har ɗan wasan ya amince ya koma tsohuwar ƙungiyar tasa. Kamar wanda wani shafi ya bayyana a mujallar Facebook, a inda wannan hoto ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid haka take son squad ɗinta ya kasance a kakar 2025 ɗin nan. To, ya kuke ganin wannan squad ɗin? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mafarkinta zai cika, ko da ya cika kuma za ta kai labari? Bayan hukuncin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke cewa ta fasa ɗaukar Trent Alexander-Arnold a wannan wata na January, a inda ta mayar da wannan ɗauka zai kasance a watan Julai ne idan kwantiragin sai ya ƙare. A yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za mu iya cewa fa ta sake yin baya-baya dangane da wannan batu, a inda ta bayyana cewa tabbas za ta koma karo na biyu domin ganin cewa ta shiga cikin wannan ciniki da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Alamu dai suna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ware kuɗi domin mallakar wannan ɗan wasa. To amma dai mu san dai me ƙungiyar ta gano ba, ko gani ta akwai ƙura ne dangane wannan batu, ko kuma ganin take cewa idan kwantiraginsa na ya ƙare zai iya canza shawara ya tafi wata ƙungiyar, ko kuma ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ba mu san dai mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gano ba dangane da wannan al'amari. Bayan nan mu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana shirye-shiryen sabunta kwantiragin ɗan wasa Vinicius Jr a wannan kaka ta 2025. Tabbas wannan ɗan wasan zamu iya cewa kwantiraginsa dab yake da ya ƙare. Wanda yanzu hakan nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana shirye-shiryen sabunta ɗan wasa Vinicius Jr kwantiraginsa wanda dab yake da ya ƙare. To amma kuma shin kuna ganin ɗan wasan zai aminta duk da cewa ya samu gwaggwaban tai daga hukumar ƙwallon ƙafa ta Saudiya? To ba mu san da ya za ta kaya ba. Amma dai kamar yadda majiya mai ƙarfi ta bayyana, sauran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna da yaƙinin cewa wannan ɗan wasa zai sabunta kwantiraginsa duba da yanayin tagomashin da yake samu tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To masu mu, da haka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu ne yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinkaye shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba a duk inda kake. Idan kuma ka jima a nan tasha ta mai sauraro, muna fatan za ka yi mana like, kai mana comment, domin hakan shine zai ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.